A ƙarƙashin wannan hadisin, ko shinkafa ka ci a wani ƙaramin restaurant da ƙullin nama ɗaya, ga can matanka a gida sun ci shinkafa da mai da yaji babu nama, kuma bai wadace su ba, sai mutum ya shiga wuta. Yau mutane nawa suke cin abinci su wani fa in ya je shi hotel zai ci abinci, a cikin list ɗin da za a kawo masa ma cewa zai special. In ka je hotel ka sa abincin special yadda ake haɗa shi, ko baka sani ba? Dala baka sani ba? Wai an iya ce yes yes ne ba don saboda kar a kama mutane a ce to damun kuna zuwa, to na gano ku. Babu laifi idan ka je wani restaurant ka ci abinci, ka ga alaman a ka dan sa nama daga waje, ka cire 200 ko 100 ka sai nama ɗanye, ka kawo matan ka ce yau a yi miya da nama, shikenan ka tsira. Ku yi haƙuri, muna aikin asibiti, muna harkan wasu abubuwa da zai dinga haɗa mu da mutane. Wallahi wani lokaci ya ga mutum ya zo da matarsa da shi, ba ka iya gane waye ne cikinsa ya fi wani girma. Ita a rame cikinta ƙato wata 9, shi ma cikinsa ƙato, shi cikinsa na ƙoshi ne da nama, ita kuma cikinta na mene? Na aihuwa ne. Da mace mai ciki da namiji, don Allah wa fi buƙatan balance diet a abinci? Mace, saboda ita bayan ta ci, ɗan cikinta ma yana absorbing wannan abincin da ta cin ne. Mutum kaga ya ci kayan ciki na 1000, ya ci a bashi hanta na 1000, a bashi jan nama na 1000, dubu nawa? Shi kaɗai a nama kaɗai ya ƙoshi. Ba ya ƙoshi ba? Kafin ya iso gida yana ganin mai yalo, kai mai yalo zo, kaga yalon 200 zai cika leda. Haka ne? Akwai gyara yan uwa, wallahi akwai gyara. Wannan kaɗai ya isa ga muna rayuwa muna jin kunci cikin rayuwa. Don haka mu gyara wannan. In ba haka ba, shi ne ka fita kasuwancin kana yin shi kana ganin kunci a ciki, saboda ba ka sauke haƙƙin iyalinka. To mu je.